Abincin da yake ƙara maniyyi a jikin ɗan adam, kaurinsa da kuma lafiyarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau lakcan mu za ta duba irin abincin da yake ƙara maniyyi a jikin ɗan adam da kuma lafiyarsa. Maniyyi yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan ruwa a jikin kowane mutum wanda ke buƙatar kulawa da kyau. Domin mutum ya iya yiwuwa matar shi zai iya yi wa matar shi ciki, maniyyin shi yana buƙatar ya yi kauri da lafiya lokaci guda. A cikin wannan mahanga zan ilmantar da ku kan wasu abinci masu sauƙi da ya kamata maza su riƙa ci akai-akai don bunƙasa yawan maniyyi da kuma ƙara wa maniyyinsu ƙarfi da kuma kauri. Za mu fara da abincin farko, wato ƙwai. Ƙwai wani abinci ne da ke taimakawa maniyyi ya yi kauri da ƙarfi shine ƙwai, domin yana ɗauke da sinadarai mai yawa na protein da kuma antioxidant waɗanda su ne siffofi mafi kyau da ke taimakawa jikinka ya samar da ƙarin ƙwayoyin halitta da kuma sa maniyyi ya yi kauri da kuma lafiya da ƙarfi. Sai abinci na biyu shine tafarnuwa. Tafarnuwa abincin farko da ya kamata mutum ya kamata maza su ci akai-akai don ƙara ƙarfin maniyyinsu ko kuma ƙara ƙarfi ga maniyyi shine tafarnuwa. Tana ƙunshe da babban adadin sinadarai da kuma abubuwan da ke kashe ƙwayoyin cuta waɗanda ke kare jikinku daga cututtuka, kuma suna taimakawa maniyyi ya yi kauri. Tafarnuwa kuma tana taimakawa jikinku samar da ƙarin ƙwayoyin halitta masu kyau. Abu na uku shine ayaba. Ayaba dai in aka ce muku ayaba an san ta, ana samun ta a cikin kayan marmari wajen masu saida lemo da sauransu. Ayaba kuma tana ɗaya daga cikin mafi kyawun abinci da ke taimakawa jikinka wajen samar da kauri da ƙarfi. Ayaba tana cike da bromelain, vitamin A da vitamin B1, waɗanda wasu sinadarai ne masu kyau waɗanda ke taimakawa wajen samar da ingancin da kaurin maniyyi. Abu na uku shine goro, ko kuma in ce muku namijin goro. Idan kana son maniyyi ya zama mai kauri da ƙarfi, to ya kamata ka riƙa yawan amfani da goro domin suna ɗauke da sinadaran omega 3 waɗanda ke taimakawa wajen haɓaka samar da maniyyi da kuma taimakawa ƙwayoyin jikinka. In an ce goro ina nufin ma'ana namijin goro, ba kuma an ce ka je ka dinga cin sa kamar abinci ba, a'a, namijin goro kana iya cin guda ɗaya a rana, ka ci ka raba shi gida uku, ɗaya in ka ci abinci da hantsi kana iya ci da rana da daddare. Wannan zai taimaka ma sosai wajen samun lafiya sosai na ruwan maniyyinka a jiki, domin idan ana samun maniyyi yana tsirgewa yana tsinkewa, ba kasafai ake samun abin da ake buƙata ba. Sannan akwai abubuwa da dama da ya kamata mutane su dinga ci na ƙarin lafiya kamar su kifi. Kifi ma yana taimakawa sosai. Kifi idan za a ma farfesunsa yana taimakawa sosai wajen ƙara lafiyar jikin ɗan adam da kuma maniyyi da sauransu. Maniyyi dai misali ana so duk ɗa namiji wanda ya zama baligi ya dinga kula da shi, ba wai kuma musamman masu aure. Yawwa, idan yau kuka zo tashar AA Boka, muna so ku danna mana subscribe sannan ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Sai mun haɗu da ku a lakcan mu ta gaba. Mun gode.